Abu na biyu daga cikin ababen da ba su lalata azumin mutum, a bisa kan magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai da suka yi, duk mutumin da ya ci abinci ko ya sha abin sha a tsammanin shi alfijiri bai hito ba, daga baya sai ta bayyana cewa ai lokacin riƙe baki, lokacin haramcin shan ruwa ko shan abin sha ko abinci, lokaci ya yi, daga baya sai ya gane. Ko a lokacin buɗe baki ne ya ga cewa rana ta faɗi, sai ya ci abinci ko ya sha abin sha, daga baya sai ta bayyana ashe ya yi kuskure. To wannan sahihiyar magana ingantacciya, azuminka yana nan, babu ranko a kanka. Saboda me? Allah madaukakin sarki ya ce: "Laisa alaikum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum." Babu zunubi ko laihi a kanku a bisa kan abin da ya faru gare ku kan kuskure. Lokacin da ka tashi ka ci abinci, kana da lokacin sahur bai wuce ba, nan ba da gangan ba kai, to Allah ya ce baka da zunubi akan duk wani abin da ka aikata a bisa kan kuskure. Amma abin da ka kudurce a zuciyarka kai ganganci a kan shi, wannan shi ne abin da Allah zai kama ka. Sannan a Bukhari, kamar yadda Asma take cewa, a zamanin Annabi irin wannan ya faru gare su sallallahu alaihi wasallam. Mutane suka buɗe baki suna tsammanin rana ta faɗi, shi rana ba ta faɗi ba. Daga baya sai ta bayyana cewa ashe rana ba ta gama faɗuwa ba. To sai suka riƙe bakinsu saboda sun gane cewa lokacin sha bai yi ba. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba inda ya inganta cewa ya musu umarnin su ramka wannan yinin ko wannan rana. Sannan kuma ga hadisi a Bukhari da Muslim, hadisin Adiyu dan Hatim, lokacin da Allah ya saukar da ayar cewa "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl." Allah ya ce idan rana ta faɗi, dare ya shigo, ku ci abincin ku, ku sha abin sha, kuna da wannan lokacin, kuna da wannan dama, har sai kuma kun tantance hasken alfijiri na biyu daga duhun dare. Wannan sahabi da ya ji an ce har sai an bambance horin zare daga bakin zare, kawai sai ya nemi zaren shi guda biyu. Idan dare yakan ci abinci, ya ci, ya ci, ya sha, sai ya daga ya ga zai bambance kuma zai bambance. In ya ga bai iya bambance kuma sai ya ci gaba da ci abinci har sai da sahiya ta waye yana haka. Ce to kuma abun ai akwai babban magana, saboda gashi sahiya ta isko shi. Sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mai a'a, abin da Allah yake nufi, ka ci ka sha a cikin dare a cikin Ramadana, sai alfijiri na biyu ya bullo. Idan ya bullo, to shikenan, yanzu haramun ne ka ci ko ka sha. Amma kuma shi saboda yana tsammanin lokaci bai gama yi ba har yanzu, yayi ta ci har sai da asuba ta keto zai isko shi. Amma da ya zo Annabi bai sa shi ranko ba. An fahimci wannan? To amma a nan ina son ku kayyade wannan da wani abu, ya zamanto babu sakaci a ciki, ya zamanto babu sakaci. Kada ka ji an ce in ka ci baya alfijiri ya hito, kana tsammanin lokaci bai ba, kawai shi kenan kana tashi, ba za ka dubi lokaci ba, za ka dubi agogo, kawai kai ta kwasa kana ci, ka ce daga baya na duba. A wannan za ka yi ranko, wannan za ka yi ranko. Ko kuma a'a, baka dibi yar ba, baka dubi agogonka ba, in ya zamanto wurin da kake rayuwa da agogo ne ake tantance saboda baka iya ganin alfijiri, kaga wannan kayi sakaci kenan. An fahimci wannan? Amma kamar misali da a ce kana da waya, ita ce kake kallo da ita, saboda ba inda kake rayuwa haske ya yi wa ba iya ganin alfijiri, sai ya zamanto wayarka ta saki lokaci, sai daga baya ka gane a shi agogonka ko wayarka ce ta yi ka. To ga wannan baka da laifi insha Allah ta'ala. Wannan abu na biyu ke.